Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum ‘yan uwa abokan hirar tashar mu ta Ash Multimedia, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya hidindimu ya kuma iyalai, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Ina mai son ba ku haƙuri na rashin zuwan labari a yau da za ku gani. Saboda yau an binciki fayil ina gaba ɗaya na tashi ne da zazzaɓi, ta yanda gaba ɗaya na zauna da ina jira in ga cewa zuwa can anjima ko zan samu in muka karatun, amma dai gaba ɗaya ban jin daɗin jikin nawa. To kuma na ga lokaci yana tafiya, za ku yi ta saka ido kuna tsammanin zuwan labari, za ku ji shiru. Kuma na ga ina sanya a community ba kowa ne yake samu ya gani ba, shi yasa ce bari dai in dan muku magana ko da kaɗan ne haka don ku san halin da ake ciki. Insha Allahu zuwa gobe zan yi ƙoƙari in karanta muku next part ɗin wanda za mu tashi ne a part 31 kenan insha Allah, kashin 31. Da fatan za ku fahimce ni kuma za ku yi min uzuri. Insha Allah a goben da yardan Allah zan yi ƙoƙarin ga cewa labari ya zo muku akan lokacin da aka saba kawowa kamar kullum dai insha Allah. Na gode sosai, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Hakanan kuma akwai ‘yar uwa mai suna Fadilatu Muhammad wanda fan ce ta wannan tasha ta mu ta Ash Multimedia. Kusan duk wani labari tare da ita ake sauraro tun daga labarin nan na farko dai har zuwa labarin nan da muke ciki, wanda shi daga baya ya zamto ba a sauraro da ita. Ita ma ba ta lafiya, wacce take ƙasar Saudiya kenan. Ita ma ina mata addu'ar Allah ya ƙara ba ta lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne a gare ta. Na gode sosai, mu kasance da ku a gobe da yardan Allah za mu ɗaura a ci gaban inda muka tsaya insha Allah. Na gode, sai da safe. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.